Ko shakka babu, a duk lokacin da ka ga wani ɗan adam yana aikata wata aika-aika, to tabbas akwai wani dalilin da ya sa shi aikata wannan aika-aika. Waya Allah, shirin shaiɗan ko kuma son ran kansa. Kafar Mai Biredi TV ta yi nasarar zantawa da wata, sai mu ce tsohuwar karuwa, wadda yanzu kamar ta bayyana mana cewa ta tuba, ta koma ma Allah Subhanahu wa ta'ala. Ta yi mana bayani dalla-dalla abin da ya sa ta karuwanci da kuma irin nau'in karuwancin da ta yi da kuma masifar da ta gani wanda har ya ƙara jan hankalinta na ta koma ma ga Allah Subhanahu wa ta'ala. A wannan hira da mun kai da ita, wanda mun yi ƙoƙarin canza muryarta domin ba gurinmu ba ne a mu fallasa ta a duniya, sai dai mu miƙa saƙo ga 'yan baya domin akwai abubuwan da ya kamata a ce dukkanin al'ummarmu su koya ga rayuwar nan baiwar Allah, musamman ganin irin tashin hankalin da ta gani da kuma zaman da tana cikin karuwancin, abubuwan da ta gani da kuma ma yadda ta gudanar da rayuwar karuwancin ita kanta. Ga cikakkiyar zantawar da mun kai da ita, duk da mun ɓoye ainihin yadda muryarta take ta gaskiya domin ba gurinmu ba ne mu tona mata asiri, sai dai mu yi gurin mu faɗakar da al'umma domin a mu gudu tare mu tsira tare. Ga cikakkiyar zantawar da mun kai da wannan matashiya a lokacin da mun ka samu labarin yanayin da take ciki da kuma amincewar da ta yi na mu naɗi muryarta kuma mai zantawa da ita. Ga cikakkiyar zantawa da mun kai da ita wadda akwai matuƙar abubuwan faɗakarwa a cikin wannan tattaunawa.
So ka san shi yanayin zamantakewan aure ko? Wannan an ce me suke cewa kamar
Zo mu zauna ni zo mu saɓa.
Yawwa. So ni dai na yi aure da ni da mijina, auren soyayya muka yi. Ba wai auren dole muka yi ba, ko baya so na ko ba na son shi, a'a muna so. To gaskiya kaddara ce ta zo a haka muka rabu da shi.
A saki nawa ya maki?
Ɗaya ne.
A yanzu kimanin shekara nawa da rabo ku?
Gaskiya ba a yi biyu ba.
To dan me baki nemi ku ko ki koma ba, ko shi bai nemi ki koma bai da ke ba?
Saboda gaskiya ba rabuwar daɗi aka yi ba, kaga balanta a yi magana. In koma ko shi ya nema in koma ko ni in nema in koma.
To gashi kuma kin rabu, kun rabu kuma ga kin haɗa wata rayuwa. Me ya ja hankalin ki na haɗa wannan rayuwa, kuma wacce irin rayuwa ce?
Ni dai wanda ya sa na faɗa rayuwar na zan ce maka mutum ɗaya ne. Mutum ɗaya ne ya sa na faɗa rayuwa saboda ko lokacin da na dawo ina zawarci na koma makaranta. Na ci gaba da tafiya makaranta islamiyya kenan. So akwai wanda ya gani ya ce wai idan na wuce ta gaban shi hankalin shi yana tashi. Kuma maganar nan da nake haka in wannan saƙon ya je da ina tunanin shi ma karan kanshi zai iya tunawa. Ya ce hankalin shi in na wuce hankalin shi na tashi. Don haka ya haɗa baki da shi da ƙawata ya ba ta kuɗi, ni aka ɗan samun magani irin cikin abun nan.
Cikin
Lemu.
Ya zo ne ya ce yana son ki ko kuma?
Bai taɓa gaya ma da ita da shi dai in mun za mu wuce makaranta suke tsaya suke magana. To ashe magana na ne suke yi. Sai daga baya ne ma bayan abin ya ma faru kenan kafin ta rasu shine take cewa in yafe mata ta mun kuskure.
Da ya sa maki abun ga abinci, me ya kasance tsakaninku?
Abin dai ba a faɗa ne.
Kenan ya lalata da ke?
Insha Allah.
To da kin ka ko kin ka dawo cikin hayacin ki?
Sai ya ajiye mun kuɗi a kan gado da takarda je in treatment ɗin kaina.
A gida ne ko kuma a otal?
Gaskiya ba a gidan shi ba ne, a hotel ne.
To bayan haka ta faru tsakaninku da shi ya. To an kai kuma kin ka tsunduma cikin wannan rayuwa a ka'in da na'in?
Saboda ina da yara guda biyar.
Shi yasa kuma kaga ni bani da baba, mahaifiya ne.
Ya rasu kenan ko kuma a ya?
Mahaifin nawa ya rasu. Mahaifina ya rasu tun bani da, ban san irin ciwon kaina ba ne. Ya rasu ya bar ƙanwata da ciki, ba a haife ta ba. To shi yasa kuma mahaifiyana ba wani ƙarfi take da shi sosai ba. Shi yasa na kaga na tsinci kaina a wannan rayuwa.
Mazan da kin ka fara mu'amala da suwa, sunan neme ki da kansu ko kuma wai sun neme ki da sunan za su aure ki ne, daga baya sai labari ya canza kai ne ko
kuma me
Gaskiya a hakan ne yake ta faruwa. Za su aure ni, ai duk mun zama ɗaya, ki bani kan ki waye mutu, ka dai san da sauransu dai haka. Shine ita kuma ka san shirin shi ɗin, wani in ce shirin zuciya. Duka haka ta zo tana kasancewa take faruwa. Kuma abin da ya sa ma yanzu nake yin haka, ba ma da yaudara da komai ba. Nake zuwa ina yin iskanci, ina biya ma kaina buƙata, wanda ni mace ce wadda ba zan iya zuwa in roƙi kuɗi a gurin wani ba. Na yadda in sai da mutuncin kaina saboda in biya ma kaina buƙata. Ban je na roƙe ka ba, ballanta kai da ni. Ka ji dalili.
Kenan yanzu kusan duk abubuwan da mu'amalar da kika yi da maza, kina yi ne don su baki kuɗi ki ɗauki ɗawainiyar kanki?
Ni saboda gaskiya ni ba na jin daɗi. Ni in ana yi ba daɗi nake ji ba, ni dai kawai kuɗin nake so.
A su a mazan da kike suke unhwani da ke ya, kamar akwai wasu manyan kuɗi da suke baki ne?
Gaskiya eh, ba zai yadda kai irin kimanin 50, irin 70 dai haka.
To don me baki unhwani da suwa don ɗaya ki yi wani kasuwanci haka?
Ko na yi, kuɗin yana lalacewa. Akwai kuɗin makaranta, akwai kuma sutura, akwai biyan haya.
A kamar akwai a cikin gari ɗaya kika yi abun ko kuma har a garuruwa ana janki a jirkiya?
Gaskiya.
Kamar akwai wani garuruwa da an ka sha zuwa da kiya?
Na farko zan iya ce maka Kano, Kaduna, Abuja, Lagos, Port Harcourt.
Duk ana biya maki kuɗin jirgi ku tafi?
Eh.
To akwai wani ƙalubale da kin ka taɓa fuskanta a wannan a hulɗa da kike cikin yanzu haka?
Eh, na taɓa tsintar kaina a ciki. To shi yasa da na tsinci kaina a cikin wannan waɗan, na ce insha Allahu ba zan sake yin wannan abun ba in Allah ya yarda.
A kamar za ki ɗan labarta mana kaɗan, akwai matsalar kaza na taɓa fuskanta wuri kaza, da ƙila matsalar wani wuri kaza haka.
A Abuja.
Ne in ka san Maitama Abuja, ko shi wannan kuɗin jirgi aka biya mu. Tiket ɗin Kano ne. Duk receipt ɗin ina da su a waya. Ya kira ni kuma ko shi ɗin ne mun haɗu da shi, gaskiya ta Facebook ne muka haɗu da shi. Muka yi chatting, ya tura min number WhatsApp ɗin shi. Ni kuma na yi wajen kwana nawa ban ɗauka ba, sai na tura mishi nawa, sai ya mun magana. Da ya mun magana sai ya ce ya tura min 500,000 a account ina, amma ban gaya mishi irin ina da yara ba, na gaya mishi ƙannena ne. Na tura mishi. Sai ya turo min 500,000, ya ce gashi in musu abin da suke so kafin in zo. Na je gurin airport zan shiga jirgi. Still ya tura mun kuɗi kamar irin miliyan 1 haka. Ya tura mu. Na je gidan shi, na shiga gate na farko, gate na biyu, ai da na kai wajen irin gate na wajen 10 haka. Na shiga, da na shiga ya nuna mun ko ina da ina, shi ba a nan zai kwana ba, zai tafi gidan shi inda matan shi. A nan take ƙara samun kuɗi.
Kimanin na ƙara sa maki?
3, miliyan 3.
Kenan miliyan 5 da
Miliyan 4 dai da rabi.
Ya sa. Saboda wa'innan kuɗin da kaga yana samu, to kamar irin na sai da raina ne. Da ya tafi ya nunnuna mai, ya ce ma wannan ɗakin gan na shige shi.
Don in shiga wannan ɗakin sai da daddaren zan kwanta sai in shiga. To na ce mishi ai abin da ya kawo ni ban mi ba. Ya ce kawai shi kawai dan dai yanzu in mashi girki ne da abinci. Shi ya sa kawai ya ɗauko ni, ba don komai ba, don ya yi wannan abu da ni ba. Ya na ce mai okay, to ba damuwa. Da dare yayi na tashi na yi alwala na sallah. Ka san da iskancin da kake yi idan kana addini. To Allah yana zuwa maka da wani abu da ɗan sauƙi. Sai na dafa abinci na zuba ma mutum mai gadin da abinci da kazan da ya siyo da komai dai da ya siyo, na irin raba biyu na kai ma baban. Da na kai na ce mishi, "Baba, ya kake, ya aiki?" Ya ce lafiya lau. Na ce, "Baba, ga abinci na dafo maka." Ya ce, "Abinci ƴata?" Na ce, "Eh wallahi baba, ka ci. Ai uba na kowa ne. Duk wanda kaga ya wulaƙanta uban wani to bai san darajar nashi ba. Ma annabi da kansa ya ce ka furfura furfura ko ta kafiri ce."
Ka girmama ta.
Eh, sai ya fashe da kuka. Ya ce duk matan da ake kawowa a cikin gidan nan ba macen da ta taɓa ɗaukan shi da muhimmanci da daraja sai ni. Ya ce daga gani ni na samu iyayen tarbiyya, iyaye na gari, an bani ilimi dai gidan da na taso, me yasa na shiga wannan rayuwa? Da na kwashi labari tas na ga mishi, yayi kuka ya tausaya mu. Ya ce to yanzu taimakon da zai min, idan dare yayi kai in shiga wannan ɗakin. Na ce to shikenan baba. Na yi shiru, ka san dole irin wannan magana aka gaya maka zaka tsaya kai shiru ne. Ka yi nazari. Na yi shiru kamar ba zan yadda ba, kamar na yadda dai. Na ce to shikenan baba, ai ba za ka mun ƙarya ba, a matsayin mahaifi na ɗauke ka. Saboda ko ga mahaifina na raye, a tunanina kamar ka haifa mahaifina. Na ce to shikenan, ba damuwa. Ya ce in kika je kake shiga ɗakin, ki kwanta a falo. Na ce to shikenan. Na kwanta a falo, ana ta dare na yi na ji abu yana kuka yana dukan ƙofa. To dama already baban ya ce mu idan na ji ana dukan ƙofar nan ana mai kan in sake in buɗe. Na ce shikenan. Na sha jinin jikina, na riƙe jikina, jikina yana rawa, na fara jin sanyi. Network ɗin waya na ya ɗauke, komai wutan gidan komai ya ɗauke. Na zo na fito, asuba ta yi, bai daina kuka ba da buga ƙofar nan sai da asuba ta yi abin nan ya daina. Kuma idan safiya sai ka buɗe wannan abu ne, a tunanina dai a yanda na gani, duk da ban gani ba, kukan da na ji kamar dodo ne. To sai da safiya ta yi sannan baban ya zo ya shigo, muka buɗe ɗakin, ba abin da muka gani. Ya rufe, ni da baban muka fita. Kuɗin da ya tura mu, na je na shiga banki na sa ATM ɗina na cire na ba baban rabi, na ɗauki rabi. Na ce mishi na gode, Allah ya saka a da alkhairi. To gaskiya ina ga mutumin Kano ne baban. Irin ƙauyen Kano ɗin nan, kamar irin Wudil yake. To shi ne sa wannan baban duk duniya ba na mancewa da halakcin da bawan Allah na yamo.
Kenan shi ma daga ranar ya bar gidan.
Shi ma daga ranar
Ban gida, saboda ya san ba wanda zai gaya mishi da abu.
Ba wanda zai gaya maki akwai wani abu wurin kila sai.
Eh, sai shi, shi yasa shi ma in ba haka ba zai same shi ma zai iya kashe shi. Ya tafi. Sai ya kira ni a waya ya ce min matsiyaciya, tsinanniya, karuwa, la'ananniya, idan kero na yawo zabo na yawo za mu haɗu, in dai yawon ki karuwanci, shi kuma yawon shi bin yan duniya ya saka musu kuɗi. To za mu haɗu da shi kuma insha Allah sai shi ne ajalina.
A su waɗannan kuɗi da ya turo miki, da account ɗi ne ka turo miki ko kuma?
Gaskiya ba da account ɗin shi ba ne.
To ke kina iya tuna suna ne ko kuma kila kina ganin suna ne na ƙwarai faɗi miki?
Gaskiya ba sunan shi ba ne na daidai, kawai dai a Truecaller ɗin shi ma tana yana sawa jin daɗi. Kawai abin da take sawa Alhaji jin daɗi.
Kawai.
Take sawa. To kuma da yake na yi losing ɗin wancan wayan a lokacin ma da na tsorata, kawai na karya layin wayan ma na saida ta na canza. To yanzu wayan da yake hannuna gaskiya babu shi.
Baka da komi kalan nashi. A daga kuma ga wannan abun ko kayan shi akwai wani abu na tashin hankali da kin kata ba fuskanta kuma sanadiyar wannan A yawon na kila ko in ci wannan na zaman kanki da kinka.
Ni duk
Irin shi dai ne wannan duka nake fuskanta. Duk wanda zan haɗu da shi gaskiya babba ne, yana da kuɗi haka. Amma shi wannan na biyun nan gaskiya shi sai dai shi ya ce min in ina period in kira shi in gaya masa. To da ina period ɗin, sai da na gama sannan na kira shi a waya. Na ce mishi ina yi, sai ya ce in zo in same shi.
Shi a Kano.
Shi wannan abun da ya faru, a ina ya faru?
Bi din ce min in ina period ba in kira shi a waya. Ka gane? To ya dan mai da ni kamar ban san abin da yake ba. Ni kuma sai da na gama ma period din, na gama kenan, sai na kira shi na ce ai ina yi. Sai ya ce min in zo, na zo. Ya tura min kuɗi, na je. Da na je na same shi a na je na same shi. Da na je na same shi a gurin, to irin wannan jakan, kamar irin jakan nan irin na masu kuɗin nan, to akwai maciji a cikin shi gaskiya. Sai ya ce mu yanzu in ba zan damu wa'innan kuɗin da na gani a cikin jaka, so zai sa maciji a cikin, zai bari maciji ya shiga cikin jikina ya yi wasa da ni na minti 2, sai in ɗauki wa'innan kuɗaɗen. Shine to dama akwai wani da aka yi odan abinci, wani yana kilina, to da ya ji haka sai ya zagayo, sai aka wannan ɗin shi.
Aka tafi da shi.
Aka tafi da shi. To a wannan tsawon lokacin da kin ka ɗauka kina zama mace mai zaman kanta, akwai wani ƙila nau'in jin daɗi wanda wannan zaman kinka taɓa sha, ko kuma kike tunanin cewa yana da daɗi ga 'ya mace, shi yasa mata suke yi?
Wannan zaman bayi da daɗi, ba wani jin daɗi a cikin shi, wanda kai ka sani, ni na sani, mun sani, Allah da manzansa ma ya hana shi. Kawai muna yin shi ta wani fannin da za mu ɗan biya ma kanmu buƙata, amma mu karan kanmu mun san ba daidai muke yi ba.
A biyan buƙata ta jin daɗi in kin kusanci namiji?
Ni ma
Ana jin daɗi dan na kusanci namiji. Kawai ni dai kuɗin ne, ka dai bani kuɗin in biya ma 'ya'yana buƙatu, in biya ma kaina buƙatu, kawai shine. Amma ni bana wani jin daɗi gaskiya.
A zaman da kin kai a kina waɗannan abubuwan, idan ƙila za a ce ki ba wata shawara, wacce irin shawarwari za ki ba ta?
Gaskiya zan ce mata ta tuba, ta bi Allah, ta bi manzansa, ta haƙura da wannan rayuwar, ta haƙura da yadda ta tsinci kanta.
Idan kuma ƙila za a ce to a matsayin ki na 'ya mace, yanzu yanayin da kike ciki, kina cikin jin daɗi?
Gaskiya yanzu da na daina, gaskiya rayuwa na normal, ina ji na hankali na kwance, a natse, bani da wani fargaba, bani da wani tashin hankali.
Yanzu me a babban fatanki?
Babban fata na, babban gurin mahaifiyana da kakana da 'yan uwana, babban gurinsu shine na yi aure, in zauna cikin salama da kowa lafiya. Abinda suke buƙata kenan, kuma shine nima gurina.
A'a, wani zai ce to yanzu kin riga kin saba da riƙa manyan kuɗaɗe, anya ko kina iya ma aure yanzu?
Ba shi ba ne, ita shirya daga Ubangiji take. Idan Allah ya riga ya shiryar da mutum, ba wanda ya isa ya komar da shi halin da ya bari. So ni daga cikin zuciyana nake faɗa, na faɗa ne ko ku yadda ko ga ku yadda, ni dai Allah ya ga zuciyana. Kuma na daina, na daina, insha Allahu ko maƙiyina na gani zai shiga wannan rayuwa, zan ba da gudunmuwa na 100%.
Wace shawara za ki ba 'yan baya?
Gaskiya su dawo su bi Allah, su bi manzansa, su haƙura da wannan rayuwar, su dawo su yi aure, da wadda bata haifa ba da wadda ta haifa, ta dawo ko ta koma wa mijinta ko ta yi wani sabon auren, ta zauna cikin salama da aminci, ta riƙe mijinta, ta nuna mai so da kulawa.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.